'Yan ta'adda sun kai wani ƙazamin hari a kan 'yan gudun hijira, sannan sun dasa bama-bamai a yankin Borno. 'Yan ta'addan dai da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun banka ma gidajen 'yan gudun hijira wuta a yankin Dikwa na jihar Borno. Mazauna yankin dai sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun dasa bama-bamai ne a wurin aikin ginawa 'yan gudun hijira gidaje domin maida su guraren. Wani ganau da idansa ya ga gidajen sama da guda 25 suna ci da wuta a ƙauyen Gajibo yayin da yake kan hanyar zuwa Maiduguri. Jihar Borno dai wasu da ake kyautata zaton a jihar Borno wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun ƙona gidaje aƙalla 25 da aka gina wa 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Dikwa na jihar Borno. Yayin wannan munanan hare-hare, 'yan ta'addan da yake ƙara yawaita yayin da munanan hare-haren ke ƙara yawaita, mazauna duk ɗin sun tsere daga gidajensu tare da fakewa a matsayin 'yan gudun hijira a mazaunin 'yan gudun hijira a cikin sabbin gidaje wanda gwamnatin garin take ginawa. Sai dai kwanaki kalilan bayan sace 'yan gudun hijira da suka shiga daji nemo itace, 'yan ta'addan sun kai farmaki a wani ƙauye mai nisa da yankin Gajibo. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa daga zuwan 'yan ta'addan suka buɗe wuta a kan mai uwa da wabi, sannan suka bankawa sabbin gidajen da aka gina wuta. A cewar wani ganau, Madu Gudiri, wanda ke kan hanyarsa ta zuwa Maiduguri daga Gamboru, sojojin sun buƙaci su jira na tsawon awanni 3 a ƙauyen Legomani. Sojojin sun sanar da mu cewa sai mun jira na tsawon sa'o'i guda 3 daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana kafin a bari mu bar wannan waje. Na gani da idona kuma na ƙirga sama da sabbin gidaje guda 25 da aka gina a ƙauyen Gajibo da ke ƙaramar hukumar Dikwa suna ci da wuta balbalbal. Wani mazaunin garin dai na Dikwa, Sharif Lawal, ya tabbatar da faruwar wannan lamari ta wayar tarho. Ya ƙara da cewa maharan sun kuma dasa bama-bamai da dama a wurin aikin da ake yi domin daƙile ayyukan sake ginawa domin maida mutane gidajensu, in ji wanda gwamnati ta yi alkawari. Sojojin sun shaida mana cewa maharan sun dasa bama-bamai da dama a wurin da ake aikin, kuma tuni suka gano wasu daga ciki, in ji Sharif. Garin Gajibo dai na da tazarar kilomita 110 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno a arewa maso gabas. A wani rahoton kuma za ku ji wasu 'yan bindiga da ake zargin makiyaya ne sun kai wani mummunan haurin a ƙauyen Azanda a ƙaramar hukumar Ukum na jihar Benue. Mazauna yankin dai sun bayyana cewa maharan sun kashe mutane da yawa, ciki har da 'yan uwan juna guda bakwai, sannan kuma sun ƙona gidajensu gaba ɗaya. Sai dai mu ce Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.